Mabuɗin zuciya, babi na 12. Bismillahirrahmanirrahim. Tunaninta ya lula zuwa farkon ganin da ta yi masa. Sanye yake da farar shadda, an yi masa ɗinkin tazarci, abinci yake ci a cikin ofis ɗinsa aka yi knocking. Tashi ya zo ya buɗe, yana tunanin rashin kiransa da sakatarensa bai yi ba. Lokacin da ya buɗe masa ƙofar, kashin da ke hannunsa ya suɓuce ya faɗi ƙasa. A daidai lokacin zuciyarta ta buga da tsantsar ƙaunarsa, ta ji za ta iya komai da komai domin mallakarsa. Bata sani ba ashe tuni mahaifinta na tafi da shirinsa, dan tun da ya ɗaura idonsa akan ta ya susuce, ya ji duk duniya babu wadda yake gani sai ita. Bata san menene tsakaninsa da mahaifinta ba, sai dai ko menene ta san mai muhimmanci ne gare shi, domin yadda ya ɗauki tsawon shekaru yana faɗi tashin mallakarsa cikin rashin sanin takamaimai inda zai same shi. Tunawa ta yi da farkon kawo ta gidan bayan an tabbatar da ɗaurin aurensa a cikin kwana 3 kacal. Tana tuna irin yadda matarsa ta shiga shock a dalilin ganin su tare. A zaune take ɗauke da littafin Hisnul Muslim tana karanta addu'o'in ciki. Fuskar ta fayau, babu wata damuwa. Komanta na tafiyar mata a yadda take so. Miƙewa ta yi, muryar tana sarƙiya wajen ambaton Abdallah. Sai dai kuma tun daga wannan rana rayuwa ta juya mata baya baki ɗaya. Akan ta duk suka rufe, kowa na bakin ƙoƙarinsa. Sun samu ciwon ya lafa, kuma idan ta biyu tana kallon su kallon mamaki. Shigowarsa kenan ya ƙaraso da ɗan sauri, ta ɗaga kanta ta kalle shi. Ta tashi? Yaushe ta tashi? Ya jikin nata? Relax RS, wani dakta ya dafa shi. She is fine and out of any danger. Ta tashi ba daɗe ba. Bayan mun gani through wani ɗan na'ura da ke jikin wannan mashin ɗin. Ho, ya sauke ajiyar zuciya yana murmushi. Na gode, you are welcome. Raka sai bakin ƙofa suna ci gaba da magana. Matsawa Hanan ta yi gabanta, farin ciki ya lullaba fuskar Aisha. Hanan, na'am, ta amsa tana murmushi haɗe da 'yar kwalla. Ya jikin naki? Da sauƙi. Ina ne nan? London. Me yaushe muka zo? Kwana ɗaya kenan. Sanda muka zo baki sani ba. Mu kaɗai muka zo. Ina Daddy fa? Yana gida, amma na san idan ya ga shiru zai biyo mu. Sai in wannan yaya Rafiq. Kallanta ba tare da ta ce komai ba ta kawo da kanta gefe, tunanin abin da ya faru na dawo mata. Ta dai san kai ta ji shigar abu jikinta mai ƙarfin gaske. Daga nan bata kuma sanin inda kanta yake ba. Hannunta ɗaya ta yi niyyar ɗagawa, ta ji zafi har cikin kwanyarta. Osh, ta ce tana yamutsa fuska. Sannu, ya yi saurin cewa yana ƙarasowa da sauri. Hanan ta matsa masa ya isa gaban Aishan ya kama hannunta. Sannan akwai abin da yake miki ciwo bayan hannun? Sannu kin ji? Banza ta yi masa ta ɗauke kanta. Hanan na gefe tana observing komai. Me yake so ki ci? Kina jin yunwa? Na san zaki sha ruwa. Ke dan miƙo mata ruwan nan. Ke, ta nana ta kalmar a ranta. Ke kamar ba shine ɗazu ya faɗi sunanta ba. Balle ya ce bai sani ba, ko kuma tsabar wulakanci ne bayan ta ga yadda yake rawar jiki akan Aishan. Babu please, babu komai, kamar wata house help ɗinsu. Kina ji na kuwa? Na ce ki miƙo mata ruwa. Haushi ne ya taunake Aishan ganin yadda yake ƙoƙarin wulaƙanta Hanan ɗin. Ni ai ban ce zan sha ruwa ba. Yi ya kamar bai ji ta ba. Ya tashi ya ɗauko ruwan ya dawo ya buɗe ya mika mata wajen bakinta. Janye fuskar ta yi, bana so, na faɗa maka. Kallon gefen da Hanan take yi kamar mai tunani, sai kuma ya ijiye ruwan ya tashi ya fice daga ɗakin. Me yasa kika yi masa haka? Hanan ta tambaya, yanayin muryar tana nuna rashin jin daɗi. Domin da gaske ta ji abin da Aishan ta yi, ta kuma ji haushinta don ba ta burge ta ba. Kina ganin abin da ya yi miki? Ni ba na son wulakanci a rayuwata. Ni bai min komai ba, ni ce ma na yi masa laifi. Ya sa na abu ban yi ba. Ina can hankali na wani wajen. To, Aisha ta ce tana juya mata ƙeya. Shiru suka yi dukkan su, kowa da tunaninsa a ransa. Ko kusa Aishan bata ji a ranta cewa ta yi ba daidai ba. Na ce hmm. Wata nasu ce ta shigo ɗauke da tarkacen magungunan ta, ta bata ta sha sannan ta fita. Sai gashi ya sake shigowa ya ijiye kayan hannunsa. Bai ce masa uffan ba, ya juya ya fice. Ba zai iya ɗaukar ƙiyayyar da take nuna masa ba a gaban wasu. Shi yasa ya yanke shawarar in dai ba su kaɗai ba ne kawai zai rabu da ita. Tunda tana cikin ciwo kar ya sake ƙara mata wani. Yana fita Hanan ta jawo ledojin ta bubbuɗe ta fito masa da kayan ciki. Dama yunwa take ji, sai ta fara da zuba nata ta ci, sannan ta zuba ma Aishan ta bata. Sai dai babu appetite a bakinta, saboda haka ta ɗan ci ta ce ta koshi. Tattara komai Hanan ta yi ta zubda disposable ones ɗin, ta adana sauran kayan a waje ɗaya. Bacci ta ji tana ji ta kwanta a gefen Aisha, sai dai tana kwanciya aka yi knocking, sannan ya shigo kanta tsaye ya wuce can ciki, sannan ya ce, "Excuse us please." Tashi ta yi sumsum ta fice ta jawo musu ƙofar. Aisha, ya kira sunanta a karan farko da za ta iya cewa, ki yi haƙuri, duk abin da kika ga ya samu mutum to dama haka Allah ya kaddara masa. Bawa kuma baya iya gujewa kaddararsa, sannan kin yi Undergoing a lot. Amma hakan ba zai saka ki sare ba. Kaiwa insha Allah. Sannan again, dan Allah ki yafe min abin da na yi miki duka daren ranar. Kallonsa ta yi da sauri. "Yes, na san na yi hurting naki, but I promise you bayan kaina ba ne, ban san menene ya hau kaina ba. Ni na ji wannan ai ba na son ji kuma. To dan Allah ki ce kin yafe min, at least zan samu peace of mind ko yaya ne." "Na yafe maka long ago, amma ba na son kana yi min magana, kuma ba na son abin da na ga kana yi wa Hanan. She is like a sister to me." Okay, whatever dai, na gode sosai, na alkawarin zan rama miki duk abin da aka yi miki. I promise you that. Na gode. Ya ja numfashi kaɗan ya murmushi. "Get well soon." Turo baki ta yi, haushinsa na sake cika ta, ita gaba ɗaya girmansa take gani, jikinsa a murɗe ko ina gashi duk ya cike wajen. Ƙin tashi ya yi zaman sa a ɗakin, ita kuma duk ta takura, sai motsi take, amma yayi kamar bai ji ta ba. Kallonta kawai yake kamar ya samu TV. Idan suka haɗa ido ta harare shi sai ya yi murmushi kawai. Murmushin da zai iya rantsewa su uku kacal yake yi wa Hajji da Mimi, su ma ba koyaushe ba. Amma ita gashi tana samu a free ba tare da ta yi wani effort ba. Jiya yana jin bacci ya tashi ya cire jacket ɗin da ke saman kayansa. Ta yi saurin rufe idanta, ya zo ta daidai saitin ta ya tsaya yana kallon saman idanta. Bata yi aune ba ta ji saukar warm kiss ɗinsa a saman idanta. Wani irin yarar ta ji tun daga kanta har ƙasa. Ya shafa saman lips ɗinta. Yana tuna ranar daki-daki, duk da ba komai yake iya tunawa ba. Amma yana tuna taste of her tiny lips. Gefen sai haye ya kwanta ya ja duvet ya rufe har kansa ba tare da ya sake tunawa da wata hannun da ya kora ba. Tun ɗazu yake juya wayar ya kasa samun shi, gashi yana buƙatar magana da shi domin a san abin da ya kamata a yi. Sake trying yake yana kai kawo a tsakanin falon zuwa balcony. Ardo na zaune a falon yana kallon TV cike da burgewa. Shi yasa sam hankalinsa baya kansa. Ganin kiran da gaske ba zai shiga ba, wanda ya san baya raba ɗayan biyu dan ba shi da namban ne, domin ba zai yiwu a ce random namban su shiga wayar Mr. President ɗin ba. Dole ya haƙura zuwa dare, wanda ya tabbatar a lokacin ya nutsu yana tare da wayar tasa. A daidai lokacin Mr. President ɗin na zaune bayan gama wani meeting ya dawo main office ɗinsa yana duba wasu manyan budgets da yake son fitarwa haɗe da sabbin project. Ya daɗe akan aikin dan sai ya ce ya manta lokacin da ya yi aiki irin haka, don har lokacin hutunsa ya wuce bai tashi ba. Ko da aka masa magana lon cewa ya tukunna dole suka ƙyale shi. Duk da mahaukacin tsaron da yake cikin wajen haka ta yi ƙoƙarin ganin an samu nasarar kashe duk wata CCTV kyamara da ke private sashen nasa. Ta kuma tabbatar da babu wani trace da suka bari. Da daddare ta shirya kamar yadda ta saba, ta ɗauko wani turare mai wani irin kamshi ta shafa a hannunta, sannan ta nufi hanyar part ɗin nasa tana dakar da zuciyarta. Yana zaune kansa na juya masa wani iri babu daɗi. Ya ɗan kishin gida sai ga kiran Alhaji, ya tashi ya ɗauka. "Abdullahi, kana ji na?" ya ce bayan sun gaisa. "Ina jin ka yaya, ina ji." "Yauwa, Khalid ya kira." Da sauri ya miƙe zaune sosai. "Khalid yaya? Khalid dai dama bai mata ba, dama yana raye, yanzu yana ina?" "Ban sani ba, yayi ta kiran ka, ka san ba za ta shigo ba, shine ya kira ni. Muna magana wayar ta katse." Ba na jin sa sosai, amma ga dukkan alamun abin da yake son faɗa mai muhimmanci ne. Zan sa a bincika namban a ga location ɗin da take, kar mu ɓata lokaci yanzu yanzu. "Okay, ka yi abin da ya dace, bari na sake ƙoƙarin gwada kiran." Kashewa ya kira PA ɗin sai ya faɗa masa abin da yake so a yi yanzu yanzu. Alhaji zai tura masa namban, baya son ɓata lokaci. Da an samu location ɗin jami'an tsaro su ɗau hanya, yana so a zo masa da bayanin komai kafin wayewar gari. Turo ƙofar ta yi dakatar da ita da hannu yana ci gaba da wayar. Tsayawa ta ran tana ɓaci, sai da ya gama wayar ya tashi sannan ya ce, "Wani abu ya taso, kar ki ɓata min lokaci please, yanzu akwai abin da ya fi ni muhimmanci Abdallah." Kallon banza yi mata ya raba ta gefen ta zai fita. Ta yi amfani da damar ta shaka masa abin da yake hannunta, eh kamar zai faɗi sai kuma ya dire a kafarsa yana yi mata wani irin mungun kallo. Ɗayan hannun da ke ɗauke da allurar ta ciro ta caka masa a dantsan hannunsa. Bai sake sanin inda kansa yake ba, gaba ɗaya komai na jikinsa ya saki. Ya faɗi ƙasa, wayar na sulalewa daga hannunsa. Tsallake shi ta yi ta zauna tana kallonsa. "Kai ne ka ja komai Abdullah, kai ka ja," ta furta tana nufar bedroom ɗinsa. Ta ɗaga katifarsa ta saka wasu layoyi manya-manya sannan ta fito ta jona bana ta saka turaren maganin kamshinsa mara daɗi ya dinga fita yana shiga lungu da saƙon ɗakin. Dawowa ta ta ɗauki nambansa, message ɗin da Alhaji ya turo ta buɗe ta karanta. An samu location ɗin da Khalid Irfan yake, sai dai za a bari zuwa asuba domin a je masa ido na ganin ido. Kwafar message ta yi ta tura wa Papa sannan ta yi ƙoƙarin jawo shi ta ɗora shi a saman gado da kyar ya buɗe idon sai ya kalle ta, ta yi masa murmushi. "Ina son ka," ta ce tana shafa.
Masa fuska a hankali. Rufe idon yayi, wasu hawaye masu zafi suka gangaro zuwa saman kuncinsa. Ta saka hannu ta taba kafin ta saka dariya. Kar ka bani kunya mana, Mr. President. Ta gefen idonta take satar kallonsa. Idonsa a rufe yake, daga gani yana jin daɗin baccin sosai. Hararsa ta yi tana tsuke bakinta, sai kuma ta ɗauke kanta tana jin haushin kallonsa da ta yi. Juyi ya sake matsowa kusa da ita sosai, ya ɗora hannunsa a saman ruwan cikinta, ya ci gaba da baccinsa. Turo ƙofar aka yi, ta kalli ƙofar da sauri. Hanan ce. Kasa karasowa ciki ta tsaya daga jikin ƙofar, idon ta kyar akan hannun Rafiq ɗin, sai kuma ta hau in ina. Am, kin ga dama wai ko na zata zaki buƙaci wani abu ne am um. Kallon ta Aisha take cike da mamakin ta, baki ɗaya bata fahimci inda Hanan ɗan ta dosa ba. Sai kuma ta tuna da abin da RS ya yi mata ɗazu, sai ta alakanta hakan a matsayin tsoronsa take ji. Bata jira amsar ta ba, ta juya da sauri ta rufe musu ƙofar. Ta zauna a falon tana ƙoƙarin hiɗiye kukan da ya taso mata. Daga kanta tai tana jin zafi sosai a zuciyarta. Bata san adadin san da take masa ba, amma ta san har da mahaukacin kishin sa da take ji. Har ta fara jin haushin Aisha, haushin miya haɗe da burbushin tsana. A kusan zaune ta kwana, ta dai rufe jikinta da blanket saboda sanyin da ake zuƙawa. Amma duk da haka sai da ta ji kamar bata saka komai ba, kamar zazzaɓi na neman rafke ta. Ba laifinta ba ne son RS ɗin, ba kuma ita ta saka wa kanta ba. Da a ce ta san yadda za ta cire shi da ta yi, sai dai kamar ƙara mata ƙaunarsa ake yi, musamman da ya zama tana ganin shi sosai ba wai a hoto ba. Maganarsa kawai idan ya yi mata ji take ana hura ta. Sai da ta makara sosai har ya zo ya wuce ta ya dawo, sannan ta tashi da sauri. Bayansa ta bi da kallo sanda yake shiga ɗakin, ta sauke ajiyar zuciya. A ɗakin ta same shi ina ƙoƙarin bawa Aishan abinci a baki. Tana masa gardama har ƙasa ta durƙusa ta gaida shi. Ya amsa cikin halin ko in kula. Bata damu ba, burinta ya amsa ɗin kuma ya amsa. Duba Aishan ta yi, ta zauna tana satar kallonsa tana hiɗiya yawu da kyau. Sai da ya gama komai sannan ya baje. Ta yi saurin ɗaukar wayarsa da ya manta ta bi bayansa. Ya Rafi ta tsaye da shi da ɗan saurinta. Tsayawa yana kallonta har ta karaso ta mika masa wayar, ya kalli hannunta sannan ya karɓa. "Na gode," ya ce mata yana juyawa. Am, dama dan Allah haƙuri zan baka akan abin da Aisha ta yi maka jiya. Na yi mata magana akai, ka san kowa da irinsa, ita haka take, very frustrated, kuma kaga society ɗin da ta tashi. Hannu ya ɗaga mata da sauri yana murtuke fuska. Right from day one ya gano ta, ya gane abin da take nufi da shi. Shiru ta ganin yadda ya ɓata rai sosai, ta ji tsoro ya shige ta. "This is the last time da za ki ƙara min irin wannan magana. Ba na so, kar ki kuskura ki sake, idan ba haka ba." Juyawa ya bar ta tsaye kamar an bubbuge mata kafa. Da kyar ta ja kafafuwan zuwa ciki tana sake mamakin girman wulakancinsa. Wataƙila dan ya haɗa duk wani abu da mace za ta so shi ne. Amma duk da haka bata karaya ba. Yadda ta ga yana kula da Aishan kaɗai ya ishe ta. Don haka yanzu ne ma za ta fara ƙoƙarin kafa kanta, tunda ta lura da shashancin Aishan. Ta san abubuwan da most of maza suke so. Caring da kuma amsa duk abin da suka ce kayi babu musu. Za ta bi duk wata hanya domin ta samu cikar burinta, ko da hakan na nufin batawa da Aisha. Tun daga lokacin sai ta canza taku, ta yi ƙoƙari sosai wajen danna zuciyarta, ta kuma daina nuna damuwa da shi kwata-kwata, ta mai da hankalinta akan kula da Aisha, wacce take samun sauƙi sosai, dan har tana tashi ta zauna. Ta jima sosai suna hira, ta sake sakewa da ita fiye da da. A nan ne take mata tambayar tsakaninta da Rafiq din. Kai tsaye babu wani tunani Aisha ta kwashe komai ta faɗa mata, har da rantse mata da bata son shi, har shi ma take ji a duk sanda ta gan shi. Ba ƙaramin farin ciki Hanan ta yi da samun information din ba, ta yi alwashin ko ta halin yaya sai Rafiq ya so ta. Aisha, faɗin sirrin miji bai ba. Bayan kamar minti 15 ta gama daidaita komai, ta saita muryarta, ta kira Alhaji a waya. Yana ɗaga ta fashe masa da kuka. "Alhaji, Mr. President, Mr. President ya faɗi yanzu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Garin yaya ya ake ciki, yana ina? Gashi nan bai san inda kansa yake ba. Na yi ƙoƙari na dawo da shi ɗakin sa. Kina ji, ki zauna a nan, karki bar kowa ya shiga, haka kuma karki bari maganar ta fita. Zan san abin da ya kamata a yi. Dan Allah ko mai za a yi, a yi shi cikin gaggawa. Karki damu, ki kwantar da hankalinki." Kashe wayar ta yi, ta tuntsire da dariya tana buga kafa, sai kuma ta tsugunna ta leka kasan gadon nasa, ta tabbatar da yana nan yadda ta sa aka saka shi. Wani abu ne a daure a jikin gadon, sai wata madaidaiciyar kwalba a kasansa, yana ɗaga kaɗan kaɗan a jiki. Nan da nan Alhaji ya kira waɗanda ya kamata ya kira, ciki har da vice president da sauran tawagar da ya dace su fara sani. Daga nan suka ɗunguma zuwa fadar, sai dai a saurance Dinga shiga saboda ba san wani abu ya fita kafin su tabbatar da abin da ya faru. Shi ma Alhaji a lokacin ya taho, sun dai riga shi isa. Sanda ya iso suna tsatsaye akan dakta da yake duba shi, wanda ya kasance na musamman ne, ya jima yana bincikensa, sai dai bai ga wani abu da zai iya cewa kai tsaye yana da alaka da faduwar da aka ce yayi ba. Ya dai shi bugun zuciyarsa ya canza sosai, yayi ƙasa, don sai da ya kasa kunne sosai sannan ya iya ji. Shiru duk suka yi cikin shak, domin dai kowa ya san waye shi, mutum mai matuƙar ƙwazo a duk abin da ya saka gaba. Babu wanda ya rantsa a cikin su duk da suna kansa. Har gari ya waye babu wani sauƙi, zuwa lokacin hankalinsu ya sake ɗagawa sosai. Duk wani abu da DRS ɗin za su yi masa daidai gwargwado sun yi masa, amma baya responding to treatment. Duk sun yi jigum-jigum aka kira wayar Alhaji. Ya dan fita daga wajen sannan ya daga, suka yi magana da wanda aka bawa aikin tracking number Khalid Irfan, sannan ya dawo cikin. Kasantuwar an yi duk wani tsari da ya kamata a yi, an zuba masu tsaro sosai wanda idan ba sani kai ba, ba za ka san da su ba. Girman gidan ya isa ya ɓoye komai, sannan suna da wata na'ura da ke nuna musu duk wani abu da ke kusanto su. Dukkan gidajen ƙawayen na mutum ɗaya ne, kuma saboda dalili ɗaya aka yi su. Yana zaune gaban na'urar ya hange su suna shigowa can farkon layin. Murmushi yana shafa saman kansa, dama abin da ya tunanin za su yi kenan, domin shine babban dalilin da ya saka ya bar nambansa a buɗe. Lokaci yayi da za su fara wasa tsakaninsu da Papa da sauran masu hannu a taɓa musu mahaifiya. Kafin ya kai zuwa ga Rafiq, ya bar masa sauran aikin, wanda ya san ko shakka babu Rafiq ba zai ƙyale sa ba, ba zai bar su ba har sai ya karar da danginsu. Kallon kansa ya a madubin da ke gabansa, ba shi da maraba da Rafiq ɗin a kamannin komai nasu irin na Rafiq ɗin ne. Hatta da magana da komai, idan ba ka yi wa Rafiq ɗin mungun sani ba, babu abin da zai saka ka gane ba mutum ɗaya ba ne. Suna isowa ya tashi ya tura signal zuwa sauran communication rooms ɗinsu, ya wuce zuwa ga tafarin ɗakinsa da ke sama, ya faɗa saman gado. Yana ɗaga kansa sama ya ƙurawa POP ɗin ɗakin ido, rayuwarsa na dawo masa daki-daki. Waiwaye aron tafiya. Kowace rayuwa tana cike da ƙaddarori masu yawan gaske, haka ma kowace ƙaddara da fuskar da take zuwar ma mutum. Karɓar kowace ƙaddara ta kowace fuska shi ke nuna ƙarfin imanin mutum. Wasu da yawa daga cikin mutane na rayuwa ne ba tare da sun san kalmar ƙaddara ba, sai dai hakan baya nufin sun tsallake mata ba ne, sai dai kamar yadda take da fuskoki mabambanta haka take zuwar wa mutum. Familin Alhaji Mu'az Matawalle ba babban family ne da ya yi suna sosai a faɗin ƙasar da ma kewayenta. Sai dai ba su da yawan haihuwa, shi yasa ba su da yawa, sai tarin yalwar arziki da Allah ya hore musu. Irin waɗannan mutanen zaka iya ɗaukar su ka ijiye su a jerin mutanen da ba su san kaddara mummuna ba, domin kamar yadda kowa ya sani, kuɗi na taka muhimmiyar rawa wajen samar da kwanciyar hankali da natsuwa a tunanin yawancin mutane. Sai dai ba a nan take ba. Tarin dukiya mafiya yawan lokuta na zama barazana ga duk mamallakin su, wanda har yakan yi sha'awar wanda ba shi da tarin dukiya amma yana da rufin asiri daidai gwargwado. Hakan ce ta kasance ga Alhaji Mu'az Matawalle, domin duk wani jin daɗi na gidan duniya ya same shi, sai dai ba shi da ɗa balle jika. Hakan ya saka shi cikin matuƙar damuwa, domin bayan iyayensa da girma ya kama sosai da mai ɗakin sa Hajiya Salamatu Matawalle, wadda ake kira da Hajja, babu abin da ya fi so tamkar haihuwa. Babu irin ƙasashen da ba su taka ba domin neman haihuwa, amma Allah bai nufa ba. Hajja bata damu ba tamkar yadda shi ya damu. Ita ce ma take masa nasiha a duk lokacin da ta ga ya shiga damuwa sosai. A haka yi ta auro mata da yawa yana sakin su da sun haura shekara babu alamar ciki. Damuwa ta yi masa yawa, ya kasa karɓar hakan a matsayin jarabawarsa da zai iya cinyewa a kowane lokaci, ko kuma ya ɗauki hakan a matsayin tasa kaddarar bayan tarin dukiyar da Allah ya bashi. A kwana a tashi lokaci babu wuya, lokaci ya ja sosai, tun ana irgan kwana har aka koma na wata, har aka tafi shekaru babu haihuwa, babu alamarta. Hakan ya taɓa shi ƙwarai don ya taimaka wajen rage kaso mafi rinjaye na walwalar da jin daɗinsa. Wata rana yana zaune tare da wasu shaƙiƙan abokanansa da suke sanar da juna damuwarsu. Wani daga cikinsu ya kwaɗaitar da shi akan wani mai magani a can wani gari a kudancin ƙasar, ya kuma tabbatar mishi da maganin shi tamkar yankan wuka ne. Babu musu Alhaji Mu'az Matawalle ya amince da shawarar, suka shirya, washe gari suka ɗau hanya. Bayan zuwansu da wasu kwanaki kaɗan, cikin hukuncin Allah sai ga ciki. Abin ya yi matuƙar ba su mamaki, domin a da yana ɗan tantama akan mai maganin kansa. Kiraye a waya ya ta masa godiya babu gaggautawa, ya kuma tura masa kuɗi masu yawan gaske haɗe da kyaututtuka na alfarma.
Tun daga lokacin Fafa ya zama amini kuma na kusa da Alhaji Ma'az Matawalle sosai, domin duk abin da zai yi sai ya shawarce shi. A haka har Allah ya sauke ta lafiya, yarinya mace. Faɗai irin murnar da familin suka yi ɓata baki ne. Taro aka yi na musamman na kecere ne. Aka kashe kuɗi sosai, gata babu irin wanda jaririyar bata gani ba daga 'yan uwa da abokanan arziki. Kowa nuna mata gata yake, yana son burge Alhaji Ma'az. Tun daga lokacin suka sake kullewa sosai da Fafa, wanda ya kasance babban mai maganin gargajiya kuma yake amfani da sihiri wajen cimma burinsa. Sai da ko kaɗan Alhaji Ma'az bai san cewa Fafa ƙasar gumin matsafi ba ne, ya yarda da shi sosai. Idan duk wani abu da ya taso shi yake ɗorawa a kai, hatta da shawarwarin duk wani abu da ya danganci kasuwancinsa. To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.